شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin zare.
قلبي، شكرا.
Bakin zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin zare.
Bakin zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا. هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, lale marhabun, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili mai albarka da muka yi masa take da Bakin Zare. Shiri ne wanda gidan talabijin na yanar gizo IRDF Online Television ke kawo muku kowane yammacin Lahadi da Alhamis. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da kuka samu zarafin kasancewa tare da mu a yau domin ci gaba da fafutukar da muke yi ta ƙoƙarin gano yaya za mu yi mu gano hancin bakin zaren saƙa rayuwar duniya da lahira. A baya mun yi bayanin mataki na farko da za ka ɗauka domin ƙoƙarin gano bakin zaren rayuwa, shine ka san matsayinka, ka san a wane matakin rayuwa kake ne tukun. In yaro ne kai, to ka sani za ka girma. Ka yi ƙoƙarin saƙa rayuwarka yanda za ta zama in ka girma za ka ci ribar rayuwa. In babba ne kai, ka san ka girma. Har muka bayyana cewa malamai sun kasa mutane kashi uku: akwai na gaba da kai, akwai daidai da kai, akwai ƙasa da kai. Na gaba da kai, ka ɗauke shi mahaifi ko wa. Daidai da kai, ka ɗauke shi ɗan uwa. Ƙasa da kai, ka ɗauke shi ƙani ko ɗa. Kana muka zo muka gane cewa lallai ba za mu samu bakin zaren rayuwa ba sai mun san matsayin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin Allah ya aiko shi ne don ya karantar da mu Hasken rayuwa, yadda za ka gane rayuwa yaya take. Kana muka ce ba za ka samu bakin zaren rayuwa ba sai ka san wa'inne irin ayyuka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi ƙauna. Mun gano irin waɗannan ayyuka kamar guda tara, duba da yadda hadisai suka tabbatar da haka. Na ɗaya, akwai tabbatar da aƙida miƙaƙƙa, wato yadda da Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, tsai da sallah a kan lokaci. Na uku, yawan ambaton Allah, zuciyarka ya sanya tana rayar da harshenka, kana yawan ambaton Allah akan lokaci. Na huɗu, bin iyaye, ka yi ƙoƙari ka zama kana biyayya ga iyayenka. Sannan kuma sai abin da ya shafi sadar da zumunta, ka kasance kana kulawa da danginka, 'yan uwanka na jini, kana yauƙana dangantaka, alaƙa da su. Sannan kuma sai abin da ya shafi wato dawwamar da aikin alheri da ka fara. Waɗannan ayyuka mun lissafa su ɗaya bayan ɗaya, mun yi bayani. To sai kuma muka gano mahimmancin laliban haske a rayuwa. Ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka haskaka rayuwarka, ka yi ƙoƙari ka san yadda rayuwarka za ta zama cikin haske, kar ka zama kana rayuwa irin ta matattun rayayyu. Sai muka gane cewa ana samun haske ne daga wajen Allah kawai, domin shi ne hasken sammai da ƙasa. Kuma muka gano cewa hanyar da ake samun haske a wajen Allah shine ya zamana cewa kana ƙoƙarin gurgusawa, kana matsawa kusa da shi, kana nema ka zama waliyin Allah Maɗaukakin Sarki. Har muka yi bayanin ba magana ce ta cewa wai wani waliyi ne ko ba waliyi ba, ba wannan ne abin ɓata lokacinka ba. Lokacinka ya zama kana amfani da shi ne wajen ƙoƙarin kai ka zama makusancin Allah Maɗaukakin Sarki. Kana muka zo muka duba haske a cikin Alƙur'ani, muka gane cewa Alƙur'ani ya yi amfani da kalmar haske a wurare tara da alif da lami, ya ce annur. Ya yi amfani da annur a wurare tara. Mun ɗauki guda huɗu daga ciki, mun shiga na biyar sai lokaci ya yi mana. A ciki kuma mun gano cewa babban saƙon Musulunci shine ƙoƙarin fitar da kai daga duhu zuwa ga haske. A yau za mu ɗauki misali da rayuwar Annabi Musa alaihi salam, tunda Alƙur'ani ya ce, "Walaƙad arsalna Musa bi ayatina."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Shakur. Haka Alƙur'ani ya ce, "Walaƙad arsalna Musa bi ayatina." Indeed, we have sent Musa with our verses saying, "Bring out your people from darkness into light and remind them of the annals or days of Allah. Truly, therein Are verses for every patient, thankful person. Quran chapter 14, verse 5. And here Allah subhanahu wa ta'ala says, just as we sent you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and sent down to you the book in order that you might guide and call all people out of darkness into the light, we also sent Musa to the children of Israel with our verse. A nan me ake faɗa ne? Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa haƙiƙa mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu. Ayoyin me aka ce masa ya yi amfani da su wajen yi? Menene ayar za ta yi? Shine an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nur, ka fitar da mutanenka daga duffai zuwa ga haske. Alƙur'ani duk lokacin da zai yi maganan haske sai ya faɗi guda ɗaya, annur, ba al'anwar ba. Ha? Annur guda ɗaya kenan, al'anwar da yawa. Amma duk lokacin da zai yi maganan duhu, sai ya yi maganan duhun nan da yawa, sai ya ce zulumat, ba zulmatun ba, domin shi duhun yana da yawa. Kafirci duhu ne, munafunci duhu ne, zalunci duhu ne, barna duhu ne, mugunta duhu ce. Duk abin da yake mara kyau, balle kashe mutane, wanda yake nema ya zama ruwan dare a ƙasarmu, garkuwa da mutane, duka duhu ne, baya kawo ci gaba. Ba al'ummar da suke ci gaba da kashe-kashe. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba da kashe-kashe, da garkuwa da mutane, da ɗaukan makami ana yin ɓanna. Babu ƙasar da za ta ci gaba da wannan. Amma yau ana nema a bari a ƙasanmu ya zama ma ba matsala ba ce. Har ma gani ake wanda yake cewa a daina zub da jini, wai ana mamaki, wai yanzu ana faɗan irin wannan karatu. To sai an game ƙasar ko ina ya zama ba zaman lafiya sannan za mu yi magana? Ha? Shekaran jiya ji abin da ya faru a jihar Nasarawa. Ce mutane sun hawo babura guda 25 ko kusa da haka ko fiye da haka, kowanne mutum biyu, sun zo da makami, sun kwashi mutane 10, sannan sun daddatsa mutane biyu, mutane wajen 20 ko 10 aka kwashe, sannan aka daddatsa mutane wai 'yan sa kai. Wai don Allah ƙasan nan ina ake so mu je ne? Dole ne fa mu yi magana, dole ne mu ce masu ɗauke da makami don Allah su daina. Dole ne mu ce waɗanda Allah ya ɗora musu shugabanci su tashi tsaye. E, ba mu ce ba sa yin komai ba, amma komai ɗin nan bai isa ba, kuma ba wanda za mu gaya wa cewa aikinsa ne ya kawo wannan abu sai shugabanni. Amma yau ni ina so in yi tambaya ne, wai me yasa ba za a taru a yi addu'a a ƙasar nan akan bala'in nan ba ne? Bala'in ya yi yawa, tsadar rayuwa, ga kashe-kashe, ga garkuwa da mutane, ga tashin hankali, ga tsoron da ake ciki na maganar annobar corona ne ko COVID-19 da COVID-419. Duk wayannan abubuwa sun dame mu. Saboda haka tunda sun dame mu, to me yasa mu mutane ne masu imani, me yasa ba za mu taru a ƙasar gaba ɗaya, malamai a taru, ba ɗariƙa, ba izala, ba shi'a, dukan wannan abu ya dame mu, mu taru wuri guda mu ta roƙon Allah, Kiristoci su haɗu su ma rana ɗaya duk a haɗu a yi. A ko'ina, kowane masallaci, babban masallaci a ƙasar nan, a ce an ware rana kaza, kowa ya zo, kowane malami ya zo, a taru a masallaci a yi addu'a. Me yasa ba za a yi ba? Ba taɓa yi ba ne? Ai an taɓa yi a ƙasar nan kuma aka samu mafita. Allah ka ba mu mafita. To saboda haka manufar shine a fitar da mutane daga duffai. In baka gane cewa wayannan abubuwa duhu ne ba, kafirci duhu ne, munafunci duhu ne, zalunci duhu ne, in baka gane ba, ka shiga hadisai zaka ga haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqu zulma, ku kiyayi zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin zalunci duffai ne ranar tashin kiyama. Kenan Allah a nan ya gaya mana cewa Allah ya aiko Annabi Musa ne kamar sauran annabawa domin ya fitar da mutanensa daga duhu zuwa haske, kuma wa zakkirhum bi ayyamillah, ka kuma wa'azantar da su akan azabar Allah. Ana kiran abin da ya zama na tashin hankali yau da Larabci, ko kuma abin da ya zama wani muhimmin abu, abin da ya tada hankali ko kuma ya bar wani tarihi, ko da kwana nawa yana faruwa, ana kiran shi yau. In an tara sai ya zama ayyam. Ashe a can da Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, ana nufin yaƙe-yaƙe, cin nasarar yaƙi da faɗuwarsa. Wannan abu Allah yana maimaita wa mutane. Yau in ka ci nasara, gobe a ci nasara a kanka, haka rayuwa take. To shine ce inna fi zalika la ayatin, lallai akwai abin lura a cikin wannan, likulli sabbarin shakur, ga duk wanda ya kasance mai yawan haƙuri mai godiya. Kenan anan Allah ya gaya mana, ya gaya wa Annabi Muhammad ne cewa kai Muhammadu, kamar yadda muka aiko ka, muka baka littafi don ka fidda mutanenka daga duhu ka sanya su cikin haske, to haka muka aiko Annabi Musa da wannan manufa. Ashe kenan dukkan annabawa Allah yana aikan su ne da manufar fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske. Idan kaga kana addini rayuwarka tana daɗa shiga duhu, to baka zauna daidai akan siddin addinin ba, baka gano bakin zaren karantarwar addinin ba. Don haka kenan yan uwa, lokaci yayi da malamai za mu tashi tsaye wajen karantar da mutane cewa yaya addini yake nufi. Shin addini yana nufin wai ka zama kana yin addini kana daɗa rayuwa kana daɗa rikicewa? Ba haka addini yake ba. Mujahid said that this part of the verse refers to the nine miracles. Mujahid ya ce wannan ɓangare na cewa ayat, walaƙad arsalna Musa bi ayatina, ayat ɗin nan ana nufin wato mu'ujizozi da Allah ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Anakhrij qaumaka, ka fitar da mutanenka, bring out your people. He is being commanded, akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nur, bring out your people from darkness into light, call them to all that is good and righteous, in order that they may turn away from the darkness of ignorance and misguidance. They indulge in to the light of guidance and the enlightenment of faith. Wato an ce ma Annabi Musa ya fidda mutanensa daga duhu na jahilci. Ha? Jahilci duhu ne. Ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin mu musulmai a duniya shine mun zaɓi mu zauna a cikin jahilci. Muna ganin, kaga mutum yana ganin ba komai bane ya zama jahili. Mutum yana ganin ba komai ba ne ya zama malalaci. Mutum yana ganin ba komai ba ne ya wa sana'ar da Allah ya ɗora shi a kai riƙon sakainar kashi. Kuma wai yana jira ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya ga mai kyau. Anya kuwa? Anya zai yiwu? Sai kuma ka ji ya ce, ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Ai ko ba ya ci da ɗumi ba, kuma ba zai ci a kan kari ba, sannan ba zai ci mai maiƙo ba. Ma in ka tashi tsaye, ka yi abin da ya kamata, sai ka fita daga cikin duhu. Rayuwa a cikin duhu, ‘yan uwa, bala'i ne. وذكرهم بأيام الله, and remind them of the annals of days of Allah. Remind them, O Musa, of Allah's days, meaning favors and bounties which He bestowed on them when He delivered them from the grip of Fir'aun and his injustice, tyranny and brutality. This is when Allah subhanahu wa ta'ala delivered them from their enemy, made a passage for them through the sea, shaded them with clouds, sent them manna wa salwa for them. Manna is a type of food, and salwa is also a kind of beverage. And other favors and bounties. Mujahid, Qatada, and several others said this. Wato a nan abin da ake cewa, su Mujahid suna cewa da aka ce wa zakkirhum bi ayyamillah, ana nufin ni'imomin Allah da ya saukar wa Banu Isra'iliya, tun daga kan kuɓutar da su da ya yi daga wajen Fir'auna. Da yawa mutane in an ce Banu Isra'ila sai ka ga ba su gane suwa ake nufi ba. Ana nufin jikokin Annabi Yaqubu alaihi salam, waɗanda Fir'auna ya bautar da su. A ina suka haɗu da Fir'auna? Fir'auna a Egypt yake. Banu Isra'ila yanzu suna wani waje da ake kiran shi Israel, ha? Ƙasa mai zaman kanta. Ya aka yi aka haɗu? Abin da ya faru shine, kun san Annabi Yaqubu alaihi salam an haife shi ne a Baitul Maqdis, a Qudus. Shi ne ya kafa wannan masallaci, Almasjidul Aqsa, wanda ake rigima a kan shi. Ƙasar da ake rigima a kai ta Banu Isra'ila ko Falastinu, waye mai ita? To wannan ƙasa a nan aka haifi Annabi Yaqubu alaihi salam. Amma ba a nan ya yi rayuwarsa gaba ɗaya ba. A'a, ya yi rayuwa a wani gari da ake kiran shi Horan, ƙasar Iraki. Abin da ya kai shi Horan, saboda wan babar shi shine sarkin garin Horan. Shi wannan wan baban nashi ana kiran shi Laban. Shi wannan Laban ɗin shi ne kakan Annabi Yusuf da Binyamin na wajen uwa, da kuma wasu daga cikin yayunsu wayanda suke na wajen uwarsu Layya. Wato abin da ya faru shine, shi Annabi Yakubu da aka haife su tagwaye ne. Da aka haife su tagwaye suka girma, bayan sun zama mutane sai Allah ya kaddara sana'arsu daban-daban, wannan makiyayi, wannan mafarauci. Babansu Ishaq ya makance a lokacin, ya tsufa, kuma sai Allah ya raba 'ya'yan biyu.
Uwar ta fi son Yaƙubu, shi kuma Ishaq, wato uban, ya fi son Is, sunan wan Yaƙubu Is, tagwai ɗinsa. To shine sai Annabi Yaƙubu ya kira Esu, shine mafarauci, ya ce ina sha'awan ci nama yau, maza maza ka je kai farauto min nama ka kawo a dafa mun. Da uwar ta ji sai ta kira Yaƙub, sai ta ce babanka na sha'awan nama, maza maza je ka ɗauko dabba daga cikin dabbobinka ka yanka ka gyara ka kawo a dafa masa. Ina kyautata zaton in ka kai masa zai maka addu'a. Shi kuma wan ya tafi farauta, Allah ya sa bai samo da wuri ba, har aka dafa aka kawo wa Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya masa addu'a ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya albarkaci 'ya'yanka. Ishaq ya zo da abin nan, Esu ya zo da farautarsa a hannu, yana so ya shiga ya gaya wa Annabi Ishaq cewa na kawo, barin kai a gyara. Sai ya ji ana wa ƙaninsa addu'a. Shine da ya fito sai ya fusata ya tare shi ya ce wato kai haka za mu yi da kai? To tun da kamun haka kuwa ko kai ko ni, shi kuma Allah ya yi shi mai fushi. Shine uwar ta ce to ka gani, kar ka zauna ya jin maka, maza maza ka yi ƙaura ka tafi wajen ɗan uwana Laban, yana nan a Faddan wajen Haran, ka tafi can ka je ka zauna a wajen shi. Shine ya je ya auri abin nan, ya yi kiwo aka ba shi ya har ‘ya'ya biyu mata, ‘ya'yan Laban ɗin, ya haɗa ya da ƙanwa, lokacin ba a haramta ba. To shine ya haifi wa'annan yara. Wa'annan yara bayan an haifi Annabi Yusuf sai Annabi Ishaq ya rasu, da haka shi uwansa kuma ya riga ya zama babu. Da haka sai aka zo mutanen Kan'ana suka taso, mutanen inda ana kiran wajen Kan'ana, ana kiran su mutanen wajen Kan'anawa, suka taso suka zo suka gaya masa babanka ya rasu, kuma yanzu karantar da addini da yake yi kai ne ya kamata ka zama a wajen. To sai ya tashi ya koma ya je ya zauna. Bayan ‘yan uwan Annabi Yusuf sun jefa shi a rijiya an ɗauke shi, sai aka kai shi Egypt, aka saida shi a bawa. Kun san tarihin yana nan a Suratu Yusuf. To bayan ya riga ya ci nasara, an fito da shi, ya yi fursuna, an fito da shi, ya zama babban mutum, ya ɗebo ‘yan uwansa gaba ɗaya, sai suka zo suka hayayyafa a Egypt. Su ne Banu Isra'ila. Isra'il ɗin shine Yaƙubu. To Fir'auna lokacin bayan Annabi abin nan, bayan Annabi Yusuf ya tafi da lokaci mai tsawo, Annabi Musa ya kusa zuwa, sai ya zama siyasar Egypt ta canja. Yanzu an samu Fir'aunan wannan lokaci ya zama mai tsanani akan Banu Isra'ila, yana ganin su baƙi sun zo sun mamaye ƙasa, yana ta bautar da su. To shine da aka aiko Annabi Musa aka ce ya kuɓutar da su. Tarihin yana nan a cikin Alƙur'ani a wurare da dama. Wannan shine Annabi Musa, ni'imar da aka ce tuna musu, fitar da su da ya yi daga wannan bauta. Dan da ya zo wajen Fir'auna ya ce an arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibuhum qad ji'naka bi ayatin, har zuwa ƙarshe. To shine aka tafi. To nan ana ce mar ya tuna musu bayan an ya kai su, ya mai da su can asalin ƙasar su kenan, ƙasar Kan'ana, shine yanzu inda ake rigima da su akan Waye mai wajen? Shi yasa rikicin Isra'il da Falastinu wani irin rikici ne wanda sai kun koma tarihi, kun fahimci tarihi sosai, za ku gane wai asali ma waye mai wannan wajen. Allah said next, "Inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin shakur." Truly therein are verses for every patient, thankful person. Allah says, our delivering of our loyal supporters among the children of Israel from the grasp of Fir'aun and saving them from the disgraceful torment provides a lesson to draw from for those who are patient in the face of affliction and thankful in times of prosperity. Qatada said, "Excellent is the servant who, if he is tested, he observes patience, and if he is granted prosperity, he is thankful for it." Wato Allah da ya ce a cikin wannan akwai aya, akwai abin lura, shine aya ga duk mai haƙuri mai yawan godiya. Waɗannan kalmomi, abubuwa guda biyu, kamanni ne masu tsada, haƙuri da godiya. Domin rayuwarka tana tsakiyan abu biyu: abu mai daɗi, matsala. Ha? Haka rayuwa take, yau fari, gobe tsumma, haka rayuwa take. An fi so kuma ta zama haka, tana balance. Wata rana a ɗan jarabce ka, wata rana ka ga walwala. Idan ta karkata wuri ɗaya gaba ɗaya, akwai matsala. Idan ta karkata wajen daɗi zalla, to akwai abin tsoro dangane da imaninka. Kada ya zama duniyarka ake baka kawai, baka da lahira. Kada ya zama Allah bai ƙaunanka ne, shi yasa ya ƙyale ka, duk abin da kai kawai ya tsaya duniya. Idan kuma kullum ya zama jarabawa, ana tsoron kada ka kasa cin jarabawa. To shi yasa ake haɗa waɗannan, haƙuri da godiya. Idan ka ga abin alheri, ka gode. In ka ga abin haƙuri, abin da baka so, ka yi haƙuri. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, it is recorded in the Sahih that the Messenger of Allah said, "Inna amral mu'mini kullahu ajabun, la yaqdi Allahu lahu qada'a illa kana khairan la. In asabatu darra sabar fakana khairan la, wa in asabatu sarra shakar fakana khairan la." Verily, all of the matter of the believer is amazing. For every decision that Allah decrees for him is good for him. If an affliction strikes him, he is patient, and this is good for him. If a bounty is given to him, he is thankful, and this is good for him. Wato aka ce duk al'amuran mumini abun mamaki ne, abun burgewa ne. Lallai al'amuransa gaba ɗaya dukkansu alheri ne. Idan Allah ya jarabce shi da wani abu, sai ya haƙuri. In Allah ya nuna masa alheri, abu mai kyau, mai faranta rai, sai ya gode. Idan ka tambaya a halin yanzu, haka muke? Haka muke? Alheri in ya same mu, maimakon mu gode sai mu yi tsiya. In ka samu aure, maimakon ka gode wa Allah, sai kuma a zo a yi abin da Allah ya haramta, wai murnar aure.
In ka samu dukiya, maimakon ka gode wa Allah, sai ka yi amfani da ita ka ɓata, ka saɓa wa Allah. Domin ita godiyar Allah shine sarful abdi jami'a ma an'ama Allahu alaihi min al-sam'i wal basari wa gairihima fi ta'atillah. Shine godiyar, shine shukuru. Duk abin da Allah ya baka, ka juya shi zuwa ga bin Allah. Bari in ɗan muku misali da siyasar ku. Ina so in ɗauka, ban sani ba ko za mu saba da kai. In mun saba da kai, ka riƙe ra'ayinka, in riƙe nawa. Ina so in ɗauka cewa cin zaɓe abun farin ciki ne a ce kun ci zaɓe. Haka ne? Faɗuwa zaɓe kenan kishiyarsa ne, abin mai baƙin ciki ne. Na wannan ya shafe ku, ya same ku, ku 'yan arewa. Kun haɗi zaɓe, me ya biyo baya? Ina nufin 2011, me ya biyo baya? Haƙuri. Me ya biyo baya? Kashe-kashe, rashin miƙa wa Allah al'amarinsa, rashin haƙuri, kuka ɗau makami kuka kashe kanku. Na 2015 sai kuka samu zaɓe, me kuka yi? Godiya ma Allah? Ni dai da idona ban gani ba, kuma ban ji labarin wanda ya ga jama'ar da suka taru suka ce mun ci zaɓe, Allahu Akbar, suka yi sujudin shukur. Ni ban gani ba fa. Sai dai mai shan kwata, sai dai mai yawo da ƙafa, sai ma kashe-kashe. Kun haɗa zaɓe, kun kashe kanku. Kun ci zaɓe, kun kashe kanku. A ina ake haka a duniya? Ku gaya min wace ƙasa ce, wace ƙabila ce ta yi wannan a tarihi? Sai ku. Kun sake hanya. Ku dawo kan turba, ‘yan uwana masu albarka. Ku dawo kan turba. Idan zaɓe ya zo, in kuka ci, ku ce alhamdulillahi. In kuka faɗi, ku ce inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Abin da Allah ya bayar nashi ne, in ya hana ma nashi ne. Cin zaɓe ba tashin duniya ba ne, faɗuwa a zaɓe ba tashin duniya ba ne. Ku dawo ku gyara tunaninku, mutane. Ku dawo ku duba wayannan abubuwa da kuke ganin su ƙanana, su ne suka yi muku dabaibayi, kuka kasa zama lafiya, kuka kasa cin nasara. Idan ya zama ba za a yi siyasa a ƙasar ku, a yi zaɓe lami lafiya, ba zage-zage, ba doke-doke, ba kashe-kashe ba, to bayan da za ku samu zaman lafiya. Siyasar kuma sai kun yi doke-doke, sai kun yi zage-zage, sai kun yi kashe-kashe. To waɗanda kuka yi amfani da su kuka yi bangar siyasa, kuka ce in ba ku ci zaɓe ba su ƙona gari, kuka yi amfani da su kuka ce in kun ci zaɓe ku yi munna, ku ƙona gari, ku kashe kanku. To bayan an gama zaɓe, sauran lokacin kuma me za su yi? Sai su shiga ɗaukan makami suna kashe ku. Haka ku yi siyasa ba da gaba ba. Ina jin a cikin 'yan siyasan arewa da suka gabata, akwai wanda ya ba da wannan slogan ɗin, ya ce siyasa ba da gaba ba. To lokaci ya yi da za ku yi wannan. Kuma ba siyasa kaɗai ba, duk abin da kuka samu na farin ciki ku gode Allah, duk abin da kuka samu na baƙin ciki ku yi haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya albarkace ku, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kun gane. In ba ku gane ba, abin da ba ku gane ba ku bar min, nawa ne. To sai wuri na gaba da Allah ya amfani da annur, ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Wasabbihuhu.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Huwa alladhi
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Wa kana.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Tahiyyatuhum.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
وأعد.
وأعد لهم أجرا كريما.
كريما.
الله أكبر.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. O you who believe, remember Allah with much remembrance and glorify His praises morning and evening. He it is who sends His mercy on you and His angels too, that He may bring you out from darkness into light, and He is ever most merciful to the believers. Their greeting on the day they shall meet Him will be peace. And He has prepared for them a generous reward. Quran chapter 34, verses 41 to 44. Nan me ake cewa? Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Zikir galibi ana fassara shi, musamman masu fassarar Turanci suna fassara shi da remembrance of Allah. Wannan nau'i ne na zikir, domin zikiri iri nawa ne? Iri uku ne. Akwai zikiri da zuci, shine remembrance. Akwai zikiri da baki. Akwai zikiri da sauran gabbai, shine sallah. Kamar sallah, ruku'u, sujada, kaga zikiri ne. To nan sai aka ce ka ambaci Allah ambato, ku ambaci Allah ambato mai yawa, kuma ku tsarkake shi, ku yaba masa safe da marece, ma'ana ko da yaushe kenan. Ana so in kana so ka zama ka samu haske a rayuwarka, ka dinga yawan ambaton Allah. Da muke lissafa wuraren da a abubuwan da Allah ya fi so, mun ambaci yawan ambaton Allah. Shine an yakuna lisanuka rataban bi zikirillah, harshenka ya zama yana jike ko da yaushe da ambaton Allah. Kenan akwai a zuciya. Wato saboda me? Dan ya fitar da ku daga cikin duffai zuwa ga haske. Kaga kenan ashe ambaton Allah da yawa hanya ce ta ka samu haske. Now, kar kuma ka koma kuma inda ba a so din. Ha? Kar ka koma inda ba a so din, rigima. Eh, kai ba haka ake yin salatin ba, ni na wani na mai kyau, a kai ba, a ba wannan muke so ba da Allah. Dole ne mu dawo mu koyi yanda ake saɓani. Saɓani ba matsala ba ce. In kai ka ce kar a ɗaga sauti in za a yi zikiri, to kai sai ka dinga yi ba tare da ka ɗaga sautin ba. In shi wancan ya ce zai ɗaga sauti, to sai ya ɗaga sauti ya ta yi. Kada kai da kake cewa naka ba za a ɗaga sauti ba, kada wannan ya zama dalilin da zai sa kai baka yi zikirin ba, ka tsaya kana ta maganar wani bai iya ba ko wani bai daidai ba. Ina ka zikirin yanda ka iya, yanda ka yadda daidai ne. Kai kuma mai ɗagawa, kada kuma ka zo ka fasa yi domin neman yardar Allah, ka dawo kana yi don ka bashi haushi. A'a, yi don Allah. Maganar ita ce mu gane dukkan mu laliban hasken muke yi. Allah ya fitar da mu daga cikin duhun da muke fama da shi. Akwai duffai na jahilci yayi yawa a cikinmu, akwai na talauci, akwai na wauta, Akwai na sakarci, akwai na kafirci, akwai na munafici, akwai na saɓo, akwai na zalunci, akwai na tashin hankali, akwai na kashe-kashe, akwai matsaloli matsaloli iri-iri. Kai ka ce a arewa aka haifi matsala, a arewa aka yi cikin matsala, aka haife ta, aka goye ta, aka rayar da ita. Kai ka ce mu kaɗai aka wa wannan. Me yasa? Duk inda ka kewaya, in ka ga mabaraci mu ne, in ka ga mara aikin yi mu ne, in ka ga jahili, in ka ga, me yasa haka? Lokaci yayi da za ku gane cewa ba maganan mu tsaya muna rigingimu ba ne, magana ne na mu tashi mu gyara. Ba magana ce na cewa wai a'a mu tsaya muna maganan siyasa, shugabanci, a'a, mu dawo mu duba matsalolinmu tun kafin lokaci ya ƙure mana. Yau ka duba nawa kake sayan mudun garin masara, ka duba ka gani nawa kake saya, yaya rayuwa take, tana daɗa yin tsada, ai kuɗi na daɗa yin ƙaranci, matsaloli na daɗa yin yawa, kuma ka zauna kana ta rigima, kana yin abin da ba zai fushe ka ba, ka yi abin da zai fushe ka. Allah ya taimake mu. Saboda haka shine zai fitar da ku daga duffai zuwa ga haske. Ina ganin kaman lokaci ba zai bar mu mu wuce nan ba. Za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu, za mu ɗauka daga wannan aya domin mu yi ƙoƙari mu gano yanda ake ambaton Allah da yawa.